Uwa masu girma, muna ƙara godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abota da gaskiya da ba Allah. Annabi Muhammad manzon sa ne sannan ba. Kuma mu yau ya kasance ne akan hadisin nan sananne wajen da yawa. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Yace Annabi Muhammad ya faɗi cewa Allah ta'ala da kansa ne ya faɗi, wannan shi ake cewa hadisul qudsi. Abin da ke cikin hadisin kamar haka: duk wanda ya ɗauki gaba da waliyin Allah, to Allah ta'ala ya ce a gaya mai ya shirya yaƙi da Allah tabaraka. Yasa waliyai suke da matsayi babba a wajen Allah tabaraka. Sa'annan walitaka ba mutum ya nade kansa ba ne a gida ya ce shi waliyi. Ayyuka ake yi a samu wannan daraja. Ina fata duk wannan masallaci da wa'in suka taru a dukkan masallatai a ko'ina, Allah ta'ala ya sanya mu waliyansa. To shi waliyi matsayinsa babba ne. Idan ka kulla mai sharri, Allah ta'ala ce banne da shi, ya kulla yaki ne da ni da Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe ko babban matsayi ne ba ƙanƙani ne. Sa'an nan sai manzon rahama ya ce a wannan hadisi, ya ce bawa na baya kusanta na ya samu kusanci da ni da Allah ta'ala da wani abu fiye da abin da na farlanta a kansa. Bi ma'ana idan bawa ya so kusantar Allah, to ya kusance shi da abubuwan da Allah shi da kansa ya ce a yi, kuma ya sa wa ina wasu da zama dole, kamar tauhidi, kamar sallah, kamar azumi na farilla, kamar haji, kamar zakka, kamar bin iyaye da kyautata musu, da dukkan abin da Allah ya farlanta. Wanda yake wannan ya hau kan gaban zama waliyin Allah da ba. Da kuma nisantan manyan manyan abin da Allah ta'ala ya ce a nisanta, kamar kisa, kamar zina, kamar shan giya, kamar ƙwace, kamar sace jama'a da neman kuɗi sai an bayar a fanshe shi. Duk wannan kaba'irai ne wanda ke hana walitaka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisi, ya ce bawa baya gushewa yana ƙara kusanta da Allah ta'ala, yana samun kusanta da Allah Tabaraka wa ta'ala da nafilfili, abubuwan da ba a sa shi dole ba amma yana yin su domin ya samu lada. Domin hadisin ya yi su kamar nafilfilin sallah kafin azahar, bayan azahar, kafin sallar asuba, bayan sallar isha, sallar walha, umra, azumi ran Litinin, azumi ran Alhamis, ranar 13, 14, 15 ga watan sama, ranar Arafa. Waɗannan duka a samu mutum yana yi, yana zikiri, yana istighfari, yana salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana karatun Alqur'ani, yana abubuwa da yawa. To wannan zai dinga samun matsayi a wajen Allah har sai ya kai matakin da wannan hadisin ya bayyana cewa Allah ta'ala ya ce idan na so wannan bawa, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma. Zai zama to jinka kana ji ne na abin da Allah ta'ala kada yake so. Allah ne ya kare jinka, ba za ka ji daɗin duk wani haramun ba sai halal. Ganinka Allah zai kare maka shi sai abin da Allah ya yi da gani. Hannunka ba zai yi sata ba, kowa yana yi ba za ka yi ba. Hannunka ba zai karɓi haramun ba, ko kowa yana yi ba za ka ba. Kafanka ba zai taka zuwa gidan giya ko gidan mata. Allah zai tsare maka gaban jikinka. Bayan daman ya tsare maka zuciya da cika da son Allah, babu wani waje da za a samu na hasada, babu wani waje na kyama, na kiyayya, na munafurci, na shirka, na dogaro akan wani, duk babu shi. Abin da ya cika zuciyar da son Allah ba. Saboda bayan zuciya ya cika ya wuce da son Allah, da jiki suna kuma ayyuka na ƙwarai. Abu na huɗu a hadisi mai muhimmanci, sakamakon wannan sai Allah ta'ala ce wannan bawan hanawa idan ya tambaye ni to tabbas na bashi duk abin da ya tambaya na bashi. Idan ya nemi taimako zan adana mashi. Shi sa ayoyi suka zo akan addu'a wasu Allah baya bari addu'a.
Daga cikin mutane wasu daga cikin wasu sallar suka ce Allah yana kusa ne ko nesa, mu tambaye shi. Allah ya ba da ansa ce ina kusa da jin kowa kuma ina ansa addu'an kowa, amma su ma su ansa kira. Shi ne wancan abubuwan a cike zukata da son Allah da yin farlai na biyu su ma su ansa kira su cikakken imani ne, kar su dinga imani mai rauni, jabun imani, kar su yana. Idan suke wannan zan ansa. In sun nemi agaji na ƙarshen sunan Fatiha suka bauta ni suka ce in agaza musu, Allah ta'ala ke zan dora su akan tafarki daidai, tafarkin waɗanda Allah ya yarda da su, ba waɗanda ya fushi da su ba ko jahilai ba. Don kuma masu girma, mu ƙara ƙaimi wajen yin farillai da za mu yi domin mu kasance cikin bayan Allah wanda su ne waliyai, wanda Allah ya ambace su a Alƙur'ani ya ce ku saurara, waliyan Allah babu tsoro a kansu, ba wani waɗanda suka yi imani sa'annan suna ciyar da hawa, suna da wato ainihin albishir su a duniya da kuma lafiya. Allah ba zai canza kalmominsa. Shi sa musulmin ƙwarai a irin wannan yanayi da kuke shi ba shi abin tsoro illa ya ƙara kusantar Allah da wani, ya ƙara kusantar Allah domin sai ya zama kawai Allah da wannan sai ya tsira a duniya ko kiyama ko yana cikin aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai masu kiwon lafiya wanda idan babu lafiya ibada ma ba ta yiwuwa. Kuma musulmi mai kulawa ne da lafiya. Wani sassan ya karantar da kiwon lafiya, ya ce tsafta ma rabin imani saboda kiwon lafiya. Shi yasa taruwa na taimakekeniya na ababa gajiyayyu, wato ainihin kiwo da lafiyarsu ya zama wajibi a kan al'umma. Don mutum miliyan 200 ba ka zaton gwamnati ya yi komai a kiwon lafiya. Amma idan kowa ya kawo gudunmawa, kowa ya taimaka, zai zanto an rage raɗaɗi da tsanani waɗanda ba su da hali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon.